Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta, ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan rana. Ina fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya kamar kullum. Kamar da kuka sani, sunana Injiniya Salihu Yusuf. Wato kamar yadda na sanar cewa, wato a duk lokacin da ya kasance kana son kai wani abu, amma kuma sai kasance abun nan da kake son kai kana so ka mai garaje, to ka sani duk da kake so kai abun nan ba lallai ya zo ma da kake so ba. Wani lokacin nuna saurinmu da nuna son mu ga cewa mun yi mun wuce wurin shi ke sa muke rasa wasu abubuwa. Ni a ganina, a shawarce, abin da ya kamata a ce an yi a nan shine, a duk lokacin da kake koyon wani abu ko kuma kake so ka iya wani abu, abin da ya kamata kai a nan shine ka kwantar da hankalinka domin ka ga cewa ka iya abun nan a hankali. Saboda me? Akwai abin da Malam Bahaushe ke cewa, duk wanda ka gani a inuwa to wataƙila daga rana ya hito. Yawanci duk masu koyon mu za ka ga kamar suna son su iya abu ne a yanzu yanzun nan. Wanda na sha ganin su. Kai Monday Gette ɗan mutanen Asabar Delta, ina ganin kai dai shaida ne. Tunda ka sha ganin mutane masu irin wannan halaye. Ni a nawa ganin, abin da ya kamata a nan shine, a duk yayin da kake so ka koyi wani abu, to ya zama dole ne sai fa ka yi haƙuri. Sai fa ka yi haƙuri da rayuwa. Sannan abin da zan cewa shine, sai ka dage, sai kuma ka jure. Saboda yau ina tunanin idan da wani zai baka labarin gwagwarmayar da ya sha kafin ya zamanto shi, za ka yi mamaki. A yanzu duk wani abu da za ka koyo, ko a social media ne ko ba a social media ba, ko a unguwarku ne ko a garinka ne, to ka tabbatar da cewa fa wallahi sai ka yi da gaske. Kuma abun ya zo maka kai da sauƙi ko da ka yi da gasken ma ba kamar da ba. Shekarun baya da yake mu muna koyo ne offline, ina tunanin za ka iya kwashe sama da shekarar da ta kai kamar shekara 10 kana koyon ɗan abin da a yanzu za ka iya koyo a cikin wata ɗaya. Ilimi ya zamanto yanzu da kake kallon wannan bidiyon nawa, idan ka duba ai ba ni a wajen ba. Kalar wayar da kake kallon wannan bidiyon ban sani ba. Layin da kake amfani ka kunna data ban sani ba, amma gashi kana kallon wannan bidiyon nawa. So kaga Allah ya kama wani zamani wanda a yanzu sai in dai kan kabiri kanka ya kulle. Akwai mutane da yawa waɗanda suna da basirar koyon, amma ka san wani abu, ba sa mai da hankali, ba su da mayar da hankali ga abu. Akwai wanda ko ya ka gaya mashi abu, to ya riƙe abun nan, sannan bayan ya riƙe zai riƙa neman research daga wannan abun da ya riƙe. Misali, yanzu sai ka zo kana son ka koyi harkar flashing, sai bayan ka tambaye ni misali ya ake cire misali Tecno KL4 FRP, na san dai injiniyoyi kun san FRP. Sai nake ce maka idan FRP ne, muna da kala biyu na waya, akwai SPD, akwai MTK. Sannan SPD ita ce ake riƙe volume na ƙasa, MTK shine ake riƙe volume na sama. Qualcomm shine ake amfani da test point, RBA da dai sauransu. Sannan sai nace maka to idan MTK ne za ka riƙe volume na sama, idan kuma SPD ne za ka riƙe volume na ƙasa. To inda nake gane cewa waɗannan sun yi serious, idan mutum biyu ne suke koyo, za ka ga daga cikin mutanen nan biyun nan da suka samu amsar wannan tambayan, za ka da ake kwana biyu, wannan wanda na gaya mai cewa idan MTK ne za ka riƙe volume na sama, idan SPD ne za ka riƙe volume na sama. To har ya riga ya gano an riƙe volume na sama an shiga, to amma ya shiga ya factory reset. Yaya ake yin FRP na SPD? Sannan yaya ake yin FRP na MTK? Ba zai tambaye ni wannan ba sai lokacin da ya shiga ga akwai bambanci tsakanin ko FRP da su, saboda mu dai mun riga mun san cewa muna da website ɗin da za ka iya riga ka shiga, kaman ka shiga su cikin waɗannan website ɗin waɗanda za ka iya shiga ka wuce wannan matsalan. Kaman website na farko dai muna da, ko da yake to nan dai ba ɓangaren da zan gaya mana ne ba, amma dai to da dai na so ya ɓoye, amma dai ko zai ɓoye ba. Muna da EFRP, muna da BN Room. Abin da ke so in gaya ma ɗalibi, ka sani duk kuɗin da ke gidanku ka sani ba kuɗin ku ba ne. Ka sani ba kuɗinka ba ne. Ai mai afuwa da Allah yanayin tuntuɓen baki. Kuɗi ne na babanka ko kuma kuɗi ne na mamanka. Kai ne ya kamata ka dage. Wallahi ka dage, ka dage ka nemi kuɗin nan. Saboda idan ka ce ka ara kawai da wai kuɗin da wai family ɗinku suke da, akwai ranar da idan nemowa ake a baka, to a yanzu mai neman ya baka babu shi.
Dukkan munan da kake gani ka hadari ruwa, Allah mun gode ma. Dukkan munan da kake gani 'ya'ya ne na gata, amma me mun hi son mu nemi namu na kan kanmu. Kowa ya san alhamdulillah, kusan tarihin gidanmu ya san alhamdulillah, ya riga ya san cewa daidai gwargwadon ɗan rufin asiri irin na talakawa muna da. Mu dai ba mu cewa muna da, amma dai alhamdulillah ba mu roƙo ga wani. To yau kuma idan dai ka tanadi abin da ya zamanto cewa a yau baka zuwa inda wani ka ce mai 'yan murya ci dan Allah a taimaka min in samu ci, ai ka gode ma Allah. Idan dai har kai ƙarhin abincinka, ka fi ƙarhin suturarka, ka yi ƙarhin buƙatarka, ka yi ƙarhin buƙatar wani na kusa gare ka, sannan daga cikin dangi kuma ka yi ƙarhin buƙatar duk wanda zai zo ya neme ka buƙata, idan har kana da damar da zaka biya wannan buƙata kuma ka biya wannan buƙata, to ku gode ma Allah. To daidai wannan ruhin asiri Allah ya riga muna. Amma duk da haka abin nake so dalilin kuma kawo wannan misalin ba wani abu ne, saboda ka sani ɗalibi, duk wanda kake ganin wata dukiya da mahaifinka tara aje ba dukiyanka ba ne. Dukiyanka shine ka tashi ka nema da kanka. Ni dama faɗan da nake mana ba wani faɗa ba ne, faɗa ne na irin mu tashi mu dage mu nema. Kada wai ka ara kawai kai gidanku akwai kuɗi akwai wani abu. Kada ka ga cewa wai kai kamar ba a son ka. Ba na mance a lokacin ina yaro, idan ban tashi daga bacci ba sai mahaifiyata ta ɗebi ruwa ta watsa min. Lokacin sallah yayi sai nake ganin kamar damuwa ne, sai nake ganin kamar ta takura min, sai in tashi in koma ɗakin abokina inda nake ga can ba za a takura ni ba. Mahaifiyata ta taɓa gaya min cewa akwai wata rana da za ta kai, duk da ba tana min fata ba, amma sai na ga sahiya ta ki saurin wayewa. Kaga wannan maganar ta faɗi, ina mai tabbatar maka da cewa tana da rai a yanzu haka, tana raye kuma tana cikin ƙoshin lahiya kamar yadda ni ma haka, kamar yadda kai ma da kake kallon bidiyo na kana cikin ƙoshin lahiya. Kuma ina mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lahiya. Maganar nan ta tabbata, na ganta, ni da kaina na kira ta. Na ce mata, "Hajiya, kin tuna maganar da kika yi min shekara kusan 20 baya?" Shi na ganta. So ina faɗin wannan ne saboda in ja hankalin kai matashi, saboda wallahi ka san abin da kake. Akwai abin da bai kamata sai an tsaya an yi ma faɗa ba. Ina tunanin akwai wani labari da aka taɓa ba mu, kaman wasu marayu ne ba su da mahaifi, babansu ya rasu, mamansu ta rasu. To ka san a ƙauye a duk lokacin da aka yi ruwa tsakanin uwa, uba, ɗa, ko da yake bari zan ba ku wannan labarin, bari in ɗan yanke wannan bidiyon, ku tare ni a bidiyo na biyu domin ku sha labari.